Abin da ke cikin littattafansu, abin da ke ɓoye a cikin littattafansu, da sun cancanci hukuncin kisa kamar yadda Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya cancance shi.
Kaji, a daidai lokacin da wasu suke ga Abdul Jabbar shi ya cancanci kisa a 'yan ɗarika. A 'yan ɗarika akwai wanda suke ga ya cancanta. To a daidai lokacin ga ɗan izalan da yana ganin a'a, duk 'yan shi'a da duk 'yan ɗarika sun cancanci kisa. Ba wasu suna ganin shi ne ya cancanta ba shi kaɗai? To yanzu ga wasu a su duka kowa ya cancanta ne. Matuƙar dai kai ba ɗan izala ba ne. A'a, in kai ɗan shi'a ne, in kai ɗan Ƙadiriya ne ko Tijjaniya, ka cancanci kisa. Har ma cewa ake a ƙalubalance mu fito da kafircin, sai a kai mu ina? Kotu a yanke mana hukuncin kisa. Dan na clip na gaba.
Ya cancanci duk wani ɗan ɗariƙa, batijjane ne ko ba ƙadire ne, da duk wani ɗan shi'a wanda shi ma ya yi ƙarfin halin fito da abin da ke ɓoye a cikin littattafansu na kafirci. Don haka ahlus sunna gare ku, ku ƙalubalanci 'yan ɗariƙu, ku ƙalubalanci 'yan shi'a su fito da ɓoyayyun abubuwan da ke cikin littattafansu, su karanta su, su faɗe su, su yi kira zuwa gare su, domin kuma ku kai su ƙara kotu.
Kaji.
Yeah. Na'am.
Kaji abin da ya ce.
Na'am.
Da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da shi'a. Wai muna da littattafai na kafirci. A ƙalubalance mu don mu fito mu yi bayani abin da ke ciki. Muna yin bayani sai a kai mu ina? Sai a kai mu ƙara, sai a yanke mana hukuncin mu ma. Irin yadda aka yi Malam Abdul Jabbar. Kenan yanzu da wadda yake gani a cikin 'yan ɗariƙan ma Malam Abdul Jabbar ɗin ya cancanci kisan, da shi kansa shi ma ya cancanci kisa. Waɗannan mutane musamman masu gaba da ƙiyayya da yake tsakaninmu da su, su waɗannan mutane a haƙura kawai. Duk wani ƙoƙarin ka yi kawo sulhu tsakaninka da su, su suna maganin kafiri ne. Yawwa. Wala Allah mu a ce kafircin mu wai saboda zagin sahabbai ko? Amma ku ana ganin kafircin ku ai wai saboda bautan waliyai ne da shirka. Ku gaba ɗaya ma mushrikai ne. Ala ayyi halin. Sarki zaki, wannan fa shine abin da ke faruwa. To me irin wannan zai iya ma adalci? Ba ni tare kamar yadda na gaya ma. Abubuwa wasu masail na daban ban tare da shi ba shi ba. Ɗazu na kawo ma malamin shi'a wadda na taɓa zama ma a ƙarƙashinsa, ya zama taɓa zamowa mai gidana. Amma a kan wannan ƙadiyan na saɓa da shi. To balle Malam Abdul Jabbar zan iya saɓawa da shi. Amma yanzu ba maganar saɓawa na a baya da muka yi da shi ba ne, maganar wannan da ake yi. Na ji wani mutumi ya zo yana ta cewa, duk da yana cewa sarki zaki yana ce maka a bashi amsa kar a kawo falsafa, shi kuma da ya tashi sai ya kawo falsafan kuma bai iya ta ba. Na ji yana cewa sarki zaki idan mutum ya zo ya ce wane ya yi zagi a littafinsa, sai aka duba ba a ga zagin ba, sai ce wai yanzu waye zagin? Shi ya yi zagin. Na ce a'a. Ka gane? Ba shi ya yi zagin ba.
Kaman misali, Malam Abdulaziz ya ce sarki zaki, Malam Ɗahir ya zage ka. Misali, wani irin zagi? Shi ya ce Malam Ɗahir ya ce ubanka. Shi tabbatar Malam Ɗahir bai zage ni ba, bai ce mini komai ba.
To abinda hankali yake ɗauka a nan shine ya yi ƙarya wa Malam Tahir.
O, ƙarya yayi ba zagi yayi ba.
Ƙarya yayi wa Malam Tahir.
Shi yasa
Ya ce Malam Tahir ya yi alhali bai yi ba. Don bari in baka amsa da wannan, tunda wanda ya bada amsan, bari in mayar masa da abin da ya faɗa a kansa. Bari in mayar, za ta fi zama a kansa 100%. Sarki Zaki, shi wannan wanda ya bada misalin yana so ya ce ai idan aka je aka samu wancan bai zagin ba to kai kai shi ɗin a nan shafin naka ya taɓa zuwa ya ce ‘yan Shi'a sun ce manzan Allah ya hau jaki kuma manzan Allah ya fito tsirara. Muka zo muka karanta muka ce babu malami ko guda ɗaya da ya ce manzan Allah ya fito tsirara, sai dai jakin tsirara, gayansa babu me, ba likkafani, ba ba ba. Haka duk malaman Shi'a suka fassara. Yanzu wannan wanda ya faɗa haka ɗin, tunda an je an gano ba haka bane, yanzu za mu ce ya zagi annabi kenan? Shi ma mu yi magana ma gwamnan garinsu mu ce ya zagi annabi, a yanke mai hukuncin kisa? Sarki Zaki?
Sallallahu
Hukumul amsal sai a ɗabbaka masa kenan shi ma. Ya ce mun ce kaza, an kawo ba abin da ya ce muka ce ba akan annabi, kuma abu mai muni ne ya faɗa. Ya zagi annabi kenan shi ma, ko kuma ba annabi ya zaga ba? Sarki Zaki, mutane da dama sun shaƙe wuyarsu ba su sani ba, amma nan gaba tun da rayuwa ce za su gane yadda suka shaƙe wuyansu. Shi yasa za ga mutum yana ɗauko magana, za ga ba hikima, ya gagara ƙarasa maganar saboda ya sa son zuciya da abin da ya kama da wannan. Mu ba mu da wannan, Sarki Zaki. In ka taɓa yin program ka zage mu, sai daga baya ka daina, to ba zai zamo yanzu mu ci gaba da ɗaukan ka a matsayin mutumin banza mai zagin mu ba. Mu ba mu iya wannan abun ba, ba a koya mana shi ba. Saboda zai iya yiwuwa lokacin da mutum ya zage ka, tsakaninsa da Allah ya zagin. To daga baya kuma sai Allah ya ganar da shi, ah, ba fa haka bane, shikenan sai ya daina. Sai me? Akwai wanda ya fito don yaƙar Imam Husaini, Hur Ibn Ziyad Ar-Riyahi. Amma a ƙarshe ya zamo me? Ya koma rundunar Imam Husaini, ya yi yaƙi a ƙarƙashin Imam Husaini. So saboda haka, Sarki Zaki, ba gaskiya ba ne, siyasa ce. Kuma na yi mamaki da ya yadda zai shiga irin wannan mummunar siyasan, yana ɗan siyasa. Aka mai da'awar cewa ana da jama'a, shi kuma kamar Malam Abdul Jabbar bai da jama'a. Gaba ɗaya babu hikima a cikin gwamnatin, abinda gwamnatin Kano take yi babu hikima, Sarki Zaki. Yau ta yi faɗa da wannan sarkin, gobe ta yi faɗa da Malam Abdul Jabbar, jibi ta yi faɗa da wayannan 'yan siyasan, gata haka haka, kuma wai hakan tana so ne a ce ta ce a zaɓe ta. Hatta 'ya'yan cikinta, yau ta yi faɗa da wannan mawaƙin, gobe ta yi faɗa da sarkin nan, jibi ta yi faɗa da Malam Abdul Jabbar, gata ta yi faɗa da wani ɗan majalisa, citta ta yi faɗa da haka haka. To wayannan mutanen suna da jama'a kuma. Suna da jama'a kowanne. Abun haushi, abin takaici, shi bai gane ba gwamnan. Bayi da masu bashi shawara. Haka ake hidimtawa musulunci ta hanyar biyan arniyar da ta zagi annabi diya, ta hanyar rashin zartar ma Abdul Inyas hukunci. Sai yanzu ka zo ka ce wai wai aka kawo takardan gabana zan sa hannu. Wallahi ƙarya kake yi, Ganduje.
Wallahi tallahi baka isa ka sa hannu ba. Wallahi.
Bai iya sa
Ka rubuta wannan, Sarki Zaki, ina ga.
Kamata mu san cewa irin wannan hukunci ya cancanci duk wani ɗan ɗariƙa, ba Tijjane ne ko ba ƙadire ne, da duk wani ɗan Shi'a wanda shi ma ya yi ƙarfin halin fito da abin da ke ɓoye a cikin littattafansu na kafirci. Don haka, Ahlus Sunna, gare ku, ku ƙalubalanci 'yan ɗariƙu, ku ƙalubalanci 'yan Shi'a su fito da ɓoyayyun abubuwan da ke cikin littattafansu, su karanta su, su faɗe su, su yi kira zuwa gare su, domin kuma ku kai su ƙara kotu. A ɗauko Muktasar da littafin Ashafa, su kaɗai sun isa su ma a zarta masu da hukuncin kisa. Kada ma a je nesa, littattafan nan biyu da suna cikin littattafan da ake hujja da su a ƙasar nan, suna cikin littattafan da ake hujja da su a kotu, su kaɗai a ɗauko domin a hukunta duk wani ɗan ɗariƙa, duk wani ɗan Shi'a da zai ƙarfin halin bayyanar da ɓoyayyun abubuwan da ke cikin littattafansu. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da ke cikin littattafan 'yan ɗariƙa wanda da za su fito da su, su tallata su, da su ma ya kamata, ya ma wajaba a kai su kotu, kuma alƙali ya zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya a kansu. Ga su kamar haka. Abu na farko, ilmin ladunni. 'Yan ɗariƙa in sun isa su fito su bayyana ma jama'a me ake ce ma ilmin ladunni a cikin addinin su na ɗariƙa. Abinda Allah ya jingina shi ga Annabi Khadir, Allah ya ce wa allamnahu min ladunna ilma. To su fito da me suke nufi da ilmin ladunni, menene ilmin ladunni a wajen 'yan ɗariƙa? Domin suna cewa ilmin ladunni yana nufin kashafi da tajalliyat, a yi mashehi kashafi ko a yi mashi tajalli na gaibi ya ga abin da ke ɓoye. Suna kuma bin hanyoyi domin tabbatar da wannan kamar haka. Hanya ta farko shine tajalli da kashafi da kuma saduwa da Allah kai tsaye da karɓa a wajen shi kai tsaye. Wannan yasa suke kore, suke kushe ilimi da neman ilimi, domin su suna da hanyar da ake samun ilimi daga Allah kai tsaye. Har wani sufi daga cikinsu yana cewa, ku kuna neman ilimi a wajen Abdulrazzaq, mu ko muna karɓa daga Arrazzaq. In ku kuna cewa haddasana Abdulrazzaq, mu muna cewa Allah ya gaya mana kai tsaye. Suna kuma kore isnadin hadisi. Ba ruwan 'yan ɗariƙa da dirasar isnadin hadisi ko dubi ga matanin shi domin a tabbatar da tabbatuwarsa ko rashin tabbatuwarsa. Su suna da hanya kai tsaye da suke samun bayanin hadisi, ko da ko an ce hadisin munkari ne, ko an ce da'ifi ne, ko an ce maudu'i ne, to su suna da hanyar gane hadisin ya yake ta hanyar kashafi. Hanya ta biyu daga cikin hanyoyin 'yan ɗariƙa wadda da za su fito su faɗe ta haƙiƙa, su faɗe ta ƙarara, da hukunci da aka ma Abdul Jabbar an yi ma 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a gaba ɗaya, shine kasa addini gida biyu, a ce akwai shari'a, akwai haƙiƙa. Suna cewa duk wata aya ta Alƙur'ani Tana da zahiri da baɗini. Haka shi kanshi musulunci akwai shari'a, akwai baɗini. Suna kuma jingina manzo Allah wannan magana. Kuma abinda a shari'a wai shine na gama garin mutane, abinda a haƙiƙa shine na keɓantattun shehunansu. To na rantse da Allah, wannan magana ƙarya ce. Manzo Allah bai zo da shari'a da haƙiƙa ba, bai zo da tafsirin ayoyin Alƙur'ani, tafsiri bayyananne da tafsiri ɓoyayye ba. Shari'a ya zo da ita da bayanin abin da shari'a.